Biya. Ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Za a yi masa addu'ar in aka zo, amma dai ni shawarar da nake bashi ya zama yana hulɗa da masu gaskiya. Hulɗa da masu gaskiya. Allah subhanahu wa ta'ala ce da mu ya lazina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin. Ya zama yana kusanta masu gaskiya, to in Allah da za su yi masa tasiri, za su washe shi. Amma yana tattare da 'yan uwansa masu ƙarya, kullum suna da daɗarsa kuma ba sa nuna masa ƙarya mugun abu ne, to zai ci gaba da yi. Amma ya dinga nesanta duk wanda ya san masu ƙarya ne, ya dinga ƙaurace musu a hankali a hankali, ya rabu da su, ya tattare ya tare gurin masu gaskiya, to shi ma sai ya samu tasirin wannan gaskiya ɗin. Sannan kuma ya sani, wato ya samu yaƙini cewa duk wata siffa ba muguwar siffa da ta kai ƙarya, babu ita. Ya fara sanin wannan, sannan ya sani in dai ya yi ƙarya, to wannan ƙaryar tasa za fa a rubuta ta, ana binsa, ana binsa, ana binsa, ana binsa, kuma za ta ja shi zuwa fajirci. In ya fi fajirci nan, to ba zai ƙare ba sai a wuta tsundum. To ran da ya yi rashin sa'a aka rubuta shi a diwanin Allah kazzab, babban maƙaryaci, to ya gama asara zuwa duniya, ko bai san ran da zai tsautsaye a rubuta wannan ɗin ba. Shi sa maganinsa ya ƙoƙari ya tuba kawai. Tuba zarar bunu, ba tuban muzuru ba, dan shi zai kwan a ciki. In ya san wannan, shine zai ƙoƙari ya rabu da wannan. Kuma duk abin da zai ƙarya dai, wataƙila wani abu yake so ya samu. In ya samu, an jima zai shiga ban ɗaki ya kasayar. In tufafi ne, in ya tsawon rai zai ɗauka jefa da shi a shara. In kuma bai tsawon rai ba, ɗauka za a rububi a rabar. A kan wannan zai za a rubuta shi a diwanin Allah babban maƙaryaci, kuma ya tafi kiyama a tashi a cikin maƙaryata? Ai babu. In kiyama ta ce haza yawmun yanfa'u sadiqina sidqu, shine kirarin alkiyama. Yau rana ce da masu gaskiya gaske su za ta yi musu amfani, a duk maƙaryaci ya kwana ciki. Saboda ba wata riba da zai ci a wajen yin ƙarya. Amin. Ina sa cikin mummunar siffa da kuma cewa mutum kansa bai yarda da kansa ba. Wanda kansa ina zai ƙarya? A kan me? Babu dalili. Allah ya kiyaye mu. Kiyaye mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To alhamdulillah.